Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sarkin Musulmi ya faɗa wa gwamnatin tarayya ta ba dakarun sojoji kayan aiki. Sultan na Sokoto Muhammad Abubakar ya yi magana game da lamarin rashin tsaro. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi kira da gwamnati ta tanadi kayan aiki ga tsageru. Sa'ad ya ce sojoji ba su da kayan aikin da za su shiga kowane lungu da kwazazzabo. Mai alfarma Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce dole gwamnatin tarayya ta samar da kayan aiki ga rundunar sojojin Najeriya domin a samu nasarar ganin bayan miyagu a ƙasar. Inda ya buƙaci gwamnati ta samar da duk wasu isassun makamai da kayan yaƙi da ake buƙata domin lallasa tsagerun da ke tada zaune tsaye a Najeriya. Sarkin Musulmi ya yi wannan jawabi ne a ranar Asabar, 30 ga watan Mayu shekarar 2020. Muhammad Abubakar ya fitar da wannan jawabi ne bayan jin an hallaka mutane a jihar Sokoto. A 'yan kwanakin bayan nan, wasu miyagun 'yan ta'adda sun shiga ƙauyukan Sokoto inda suka kashe bayin Allah fiye da 70 ba tare da an cafke su ba. Sultan ya yi kuka da wannan abu, yana mai bayyana cewa halin tsaro a ƙasar ya jagwalgwale. Ya ce rashin tsaron da ake fuskanta a ƙasar ya munana a yanzu. Ya ƙara da cewa mutane suna rayuwa ne cikin ɗarɗar ɗin yiwuwar a hallaka su, ko kuma a sace su, ko a yi garkuwa da su. Kamar yadda jaridar The Cable ta ruwaito yana mai cewa, mutane ba za su iya komawa aikinsu kamar yadda suka saba ba a Najeriya. Rashin tsaro ya kai yanayin da kana a gidanka sai wani ya shigo ya ɗauke ka ya yi gaba da kai. Babban nauyin da ya rataya a kan duk wani shugaba da ke mulki shi ne ya kare rayuka da kuma dukiyar al'ummarsa. Daga ƙarshe Sarkin Musulmin ya ja kunnen duk masu riƙe da madafun iko. A cewarsa jami'an tsaro suna da buƙatar isassun kuɗin aiki idan har ana da niyyar kawo zaman lafiya. Ya ce dakarun ƙasar ba su da kayan aiki da za su iya shiga ko'ina.